Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da kan tattauna da wato zakakuran mutane daban-daban daga ɓangaren jam'iyyu daban-daban. Musamman mu tattauna a kan wani maudu'i na musamman da ke ci ma mutane tuwo a ƙwarya a kan sha'anin jam'iyyu daban-daban ko sha'anin yadda ake gudanar da mulki, wanda ita siyasa, kamar yadda kowa ya sani, take jagorantar duk waɗannan al'amura da ake tafiyar da su na sha'anin shugabanci, musamman a Najeriya. Domin tattauna a cikin wannan shiri a yau muna karɓar bakuncin babban bako na musamman, wato Muhammad Sabo, a wato Bakin Ziyo, dattijo a arewacin Najeriya, wanda masu bibiyar kafafen watsa labarai daga ko'ina sun san irin gudunmawar da yake bayarwa domin daidaito al'amura a Najeriya baki ɗaya, musamman a siyasance. Domin tattauna a cikin wannan, za mu duba irin yadda ake siyasar ɓangaranci a arewacin Najeriya. Haka zalika mu duba wani tasiri wato tattaunawar da gwamnoni suka haɗa kai, musamman gwamnonin jam'iyyar APC, suka ce za su ƙara goyawa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya a zaɓen 2027 da ke tafe. Akwai abubuwa da dama baya ga haka da za mu tattauna, amma ɗan dakace mu, idan mun dawo shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa muku, yau za mu tattauna tare da wannan babban bako na musamman da muka gayyata a halin yanzu, yana tare da mu a cikin wannan farfajiya tamu ta watsa a shirye-shiryenmu. Mune maka barka da zuwa ranka a cikin wannan shirin namu na Dandalin Siyasa.
To, ina godiya. Assalamu alaikum.
To masha Allah, kamar yadda na faɗa muku, dattijo ne a arewacin Najeriya da ke fafutukar ganin al'amura sun daidaita ƙwarai da gaske. Kuma mutum ne da aka gan shi musamman a shekarun baya-bayan nan yana ta ƙoƙarin ganin cewa lalle da lalle matasa su shigo a dama da su, musamman a sha'anin mulki. Mun gayyace shi a cikin wannan ɗaki na gudanar da shirye-shiryenmu domin mu ji. Ranka ya daɗe. Wato akwai wani abu da ke ci ma mutane tuwo a ƙwarya, musamman a siyasance. Ya ka kalli al'amarin siyasar ɓangaranci da ake yi tsakanin kudu da arewa, bayan wannan Najeriyar dunƙulalliyar ƙasa ce da kowa yake fatan ganin wannan ƙasar ta ci gaba da zamanta ƙasa dunƙulalliya Najeriya, kuma idan har wannan siyasa ta ɓangaranci ta ci gaba da kasancewa, ba mamaki a iya cimma abin da ba a son gani? A matsayin ku na dattijai a arewacin Najeriya da kuke fatan ganin koyaushe al'amura sun daidaita, me za ka yi ƙarin haske game da haka?
To, bismillahir rahmanir rahim. Abu na farko dai zan ɗan maka ɗan wani gyara da zai amfane ka.
To masha Allah.
Gyaran nan kuwa, kamar yadda ka gabatar da kanka, ka gabatar da gidan nan, ka gabatar da ni cewa za a watsa. To daga yau ka daina kalmar za a watsa, sai dai za a yaɗa.
To masha Allah.
Watsawa daban.
An watse. Yaɗawa.
Yaɗawa a fahimta daban. To ni ban zo watsawa, na zo yaɗawa.
To alhamdulillah, ai shi ne amfanin, wato an ce inda su abin da babba ya hango. An ce Hausawa sun ce yaro ko ya hau dutsen dala, to ko abin da ya fi dutsen dala ma mutum ya taka, ba lallai ya hango abin da ku kuka hango ba, an ga jiya an ga yau.
Alhamdulillahi da ka karɓi wannan. Kuma tambaya da ka yi, Ba wata doguwar amsa zan baka ba, ba kuma baƙuwar amsa ba ce. Abu dai dama kamar wannan farin tebur ɗin nan, ka ce min wannan fari ne, dama in ka ce fari ne, ai farin ne.
Na sai dai a jaddada fari ne.
ma. Amma baka ce fari ba ne dai, Farin ne, in ko ka faɗa to ka jaddada.
Na.
To wani abu da ka faɗa na siyasa ƙabilanci, watakila a lokacin da muka fara fuskantar wannan ba a haife ka ba.
Daɗaɗɗen abu ne.
In an haife ka ma, to kana ɗan mitsitsi. An fara wannan tun lokacin NEPU da NPC, PRP da NPN da UPN da sauransu. A nan su Awolowo wasu suka kawo wannan cewar mu 'yan arewa mu ba komai ba ne, amma kuma mu komai ne, don mun fi su arziki a wannan lokacin, kuma mun fi su yawa a wannan lokacin, amma sun fi mu haɗin kai da munafunci. To haka abin da yake tafiya har zuwa wannan rana ta yau da kake magana, babu wani abu baƙo, babu wani abu sabo, babu wani abu da ya canja. Ana ɗaukarsa ne a yi amfani da shi a wannan lokacin da masu son amfani da shi suke amfani da shi, cewa siyasar ƙabilanci, siyasar ɓangaranci, wannan ai maganar banza ne ma in ka ce wai ba za a yi wannan ba. A Ba ai ba zai yiwu ba.
Abu ne da ba zai taɓa yiwuwa a ce babu shi
Za ka ce da Inyamuri Bahaushe ne? Ko za ka ce da Bayarabe Inyamuri? Inyamuri Inyamuri ne, Bayarabe Bayarabe ne, Bahaushe Bahaushe ne. Ba a zama ɗaya ba. Wannan ɓangarancin ko kana so ko ba ka so, har Allah ne ɗaya duniya haka za a yi. Illa wa'yansu in suka samu dama a wa'yannan ɓangarori da na gaya maka guda uku, to mu Allah bai ba mu sa'a ba. Allah ya ba mu yawa, Allah ya ba mu mutunci, Allah ya yi mu musulmi, Allah ya yi mu masu kara, sai kuma Allah ya sa mana shashanci da ba mu san kanmu ba.
Wato bayanin kana nuna cewa wato da ita arewa kanta da su jama'ar arewa kamar sun kasa alƙibla guda tsayayya da za a iya haɗa kai a taimaki yankin.
Wato abu ne kamar wanda Allah ya tsine wa arewan albarka tun daga lokacin karɓar ran su Malam Aminu Kano, Sardauna Sokoto, Tafawa Balewa, kamar sauran da muka gada ko aka gada yanzu, kamar Allah ne ya tsine musu albarka. Dalili shine yau da Allah zai fito da Sardauna Sokoto ko Malam Aminu Kano ko Tafawa Balewa su dawo duniya, su ga lalatattun banzan da suka bari su gaje su, cewa za su ce Allah mai da mu mai kwanciyar mu, saboda baƙin ciki da ɓaci ne da cin amanar waɗannan mutanen banzan shugabannin namu ne yanzu. Ina suke ma tukuna? Ni mamaki ma kake bani, ko mamaki ma mutane suke bani, wai su ce wai ina arewa, ina arewa, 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 wai ina arewa take? Ba 'yan arewan ba. Ai arewa, 'yan arewa sun yanka ta da kansu, ba wanda ya kashe ta.
Kamar yanzu babu ita ma.
Babu ita, babu ita sai a baki. Ɗan arewa da kansa ya yanka arewa, ya kar arewa, ya tona rami, ya binne arewa, shi kuma ya zo zana yanka uwarsa.
To, ɗan gaɗe, wannan dunkulalliyar magana ce kai wadda akwai buƙatar ire-iren mu masu tasowa yanzu mu gane ina ne aka dosa.
Su waɗanda aka yi
Ta ya aka yanka ta, kuma ya aka binne ta.
Su zan kai ka, ka daina gaggawa. Su waɗanda na faɗi wannan ɗan sun san kansu. Misali, yanzu duk cin mutuncin da za a yi wa ɗan arewa, kana da sarkin musulmi da sunan sarkin musulmi, sai naɗi na shirme na banza mara amfani, sai alkyabba ta iska mara amfani. Amma in za ka kashe musulmin Najeriya ba zai magana ba. Amma ka duba abun baƙin ciki, ana cewa mana da shugabanni wai a arewa. Kana da manyan malamai a arewa, kana da manyan sarakuna a arewa, kana da manyan masu kuɗi, har ma wanda aka ce sun fi wa kuɗi, ga su su Dangote, su buwa 'yan arewa ne, 'yan arewa ma, 'yan garinmu, 'yan Kano. Ga mu da yawa, ga kuma Allah ya ba mu ilimi kashi biyu, ilimin boko da na arabi. Su kuma waɗannan tarkacen da kake magana, bokon ce kawai a gabansu, amma sun haɗa kansu. Amma mu da Allah ya ba mu wannan irin dama, sai Allah ya ba mu lalatattu daga ƙarshe. Yau in an taɓa ɗan arewa, manyanmu ne za su fara hana ka bayan su ba su taimake ka ba, kuma su za su zo su hana ka in za ka kwaci kanka da kanka, ce Allah ya ce, Annabi ya ce kar kai. Wa'annan, musamman wa'annan matattun malaman namu maƙiya Allah. Yanzu ina zuwa, kar ka yi nisa. Abin da ya sa na ce maka an yanka arewa, 'yan gurɓatattun arewa sun yanka ta, sun tona rami, sun binne ta, sun da sun zauna a kabarinta. Su manyan ne yanzu abin da suka yi arewa kenan. Arewa bai ta. Misali, ɗan iska ƙwaya ɗaya Ɗan iska ƙwaya ɗaya kwana-kwanan nan aka ce wai akawun ɗin uwarsa an fidda kuɗi. Ɗan kudu ne aka kama shi, suka tashi kudu gaba ɗaya.
Suka tada ƙura.
Kwansu da kwarkwatarsu.
Wanda ake ce ma very dark Very dark man.
VDM ne ko menene? Babu arziki aka sake shi. Amma nan kana da sarkin yaƙi da ya taimaki arewa, ya taimaki musulunci, ya taimaki inyamuri da bayarabe da kowa mazaunin arewa. Yau Abba Kyari yana kulle, waɗannan matattun banzan suna zaune sun ki magana, sai magana ina da alkeba, ni sarkin gari kaza ne, ni ne sheik wane, ni doctor wane, ni ne professor wane ne, na banza na wofi marasa amfani. Abba Kyari yana kulle, ina zuwa. Na biyu, kana nan a zamaninka ba lokacin annabawa ko Shehu Usmanu Dan Fodiyo ba. Aka zo yaro ne Inusa Yellow aka kama shi, yarinya ta biyo shi, aure suka yi na sunna. Aka zo aka kulle yaron nan sai da ya gama shekarunsa kakaf. A lokacin wai shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, aka rasa wani ɗan arewa da zai sa baki a fito da wannan yaron, sai da ya gama tenuwa ɗinsa ya kare.
Sai da shekarun da aka shi lokacin da aka
Ya kare. Waɗannan tarkacen banzan malaman, masu kuɗin, 'yan siyasan, sarakunan ba su amfani arewan da komai ba. Wannan ne zaka alfahari da su? Na uku, kwana-kwanan nan mutum da yake magana akan haƙƙi da 'yancin ɗan adam, Professor Yusuf Usman, haka kurin bai ci kayan kowa ba, bai komai ba. Aka zo aka ce aka kama shi, aka rasa mai magana sai 'yan ƙanana ƙananan yara ne suka tashi suna surutu, ba a yi daidai ba, ba a yi daidai ba, 'yan tsiraru. Sai da aka gama mulmula shi, aka gama azabtar da shi, aka ce an ba da shi beli. Ina manyan sarakuna, ina manyan 'yan kasuwa, ina manyan 'yan siyasa?
Kuma abin da ke da mamaki a wannan lokaci, ana magana kila kuɗaɗen da ake
Shirme ne kawai, dan kar a ce an yi ba hujja.
Ba su kai kuɗaɗen da za a iya cewa a Najeriya kila ana kalli ishin Emefiele da sauran.
Ya kai Yo ai shi Yusuf, da Professor Yusuf ɗin da ake magana ma, ai an kama shi ne ba dan komai ba dan ɗan arewa ne. An kama shi ne ba dan komai ba saboda ya ƙi yarda a yi cuta ga mucutan. Shi yasa mucutan suka yarda cewar to bari a kawar da shi, ba dan ya yi laifi ba, ba dan yana da wani zunubi ba. Haka mutumin nan aka zo aka dinga azabtar da shi sai da aka gama wulaƙanta shi, sannan aka zo aka saki shi.
Amma yallaɓai, Su hukumomi abin da suke magana cewa akwai wasu kwangiloli guda biyu da ya ba da ba bisa ka'ida ba ma, ko kuma ya ba wasu makusantan shi.
Ina 'yan arewa?
Ya ka kalli wannan al'amari? Baka ganin wannan yayi zai iya sa a ce bari a ba hukuma dama ta yi aikin ta?
Hukumar me? Hukumar me? San zuciyar, zancen banzan, ƙabilancin ƙaryar. Kwangila nawa aka ba shi Tinubu? Shin wai duk magana ake maganan tax VAT menene da ake karɓa, kamfanin wa yake karɓa? Ba na Tinubu ba ne? San kai, akwai ma mai son kai irin Bayarabe? Akwai ma mai ƙabilanci irin Bayarabe? To ai yana ɗaya daga baƙin cikin da na yi lokacin da aka zo wai 'yan arewa suna surutu, ai Tinubu bai gyara mana titin Kaduna ba, Tinubu. Na ce Allah ya mashi albarka da bai yi ba.
To hakan ba zai damu mutanen arewa ba? Ka ganin kamar misali matsayinka na dattijo mai fatan ganin an gyara.
Na faɗa haka ne don ya damu 'yan arewa, 'yan halal ne su ci gaba da kishi da gane cewar arewa arewa ce, ɗan arewa arewa ne. Abin da ya sa na faɗi wannan, ai ina da hujja.
Menene hujjar?
Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Ni ba ɗan APC ba ne.
Duniya ta san da haka.
Lokacin tenuwa ɗin Janar Muhammadu Buhari, na tashi na je Israel wajen su Netanyahu, Silvan Shalom Vice President Netanyahu, da Knesset President ɗinsu, kamar National Assembly na a ce wannan wa yake da suna Senate President ne yanzu, da kuma Chief of Staff ɗinsu ana ce mishi kenan Yontom, da kuma Chief Synagogue abun nan president ɗinsu, kamar a ce Imam na Central Mosque.
Na Central Mosque.
To can ana Yawwa, to can suna kiran shi mene, synagogue ne ko wani abu kamar wannan, ana ce mishi zani.
na birnin tarayya. Eh, da yaran su.
Da yaran su. Ana ce mishi zani. Muka je muka zauna da su akan cewar ba za a bar Buhari ya sakan tenuwa ba.
Takanas ka je.
Sai da na kwana ɗai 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 43.
To amma ranka da akwai magana kafin mu je gaba, akwai wani abu da ke da ɗaura kai a cikin wannan. Najeriya ake, ana ake jefa ƙuri'a, ana ake siyasar, me haɗin su da su har a kawo wani abu da ke ɗaura kai cewa ba za a bar Buhari ya tenuwa ta biyu ba?
Me ya alaƙanta haka?
Dimokuraɗiyya ake ko?
Sosai kuwa.
Ita dimokuraɗiyya kai ka yi ta ko kawo ta kai? In kawo ta kai, daga ina ka kawo ta?
Aro ta aka yi daga can.
To, waɗanda ka aro kayansu su suke tafiyar da abin har a yau ɗin nan. Shirman da muke yi shine wai a ce wai wani yana shugabancin Najeriya. Ai shugaban Najeriya ba Najeriya yake ba.
Wato dai direban shi nuna mishi ake danna Nan danna nan.
TV ce. A'a, ba direba ba. TV ce da remote control. Komin girman TV, remote control ya fita.
Ƙwarai, dan shi ke juya.
To Turawan yamma su ne remote control ɗin. Ba shugaban da ike na wannan ƙasa ba, Najeriya ko Burkina Faso ko Gambia ko Ethiopia ko ina ne, dukkan su ƙarya suke. Iyayen gidansu ne suke turo su su zo su mallake mu. Iyayen gidansu ne suke dasa su su zo su mallake mu, dan su da suka san darajar su su taimaka musu can, mu kuma nan su kashe mu a nan. In ka duba me yake faruwa, Niger sun ce sun ki, Mali sun ce sun ki, Burkina Faso sun ce sun ki. Yau ga wannan ɗan banzan shi ma Alassane Ouattara, shi ma da Shi ma yau yara sun tashi sun ce sun ki.
Ya kwashe shekara da shekaru.
Don me? Saboda sun gane cewar shugabannin ƙasan a baka ne, amma tafiyar da ƙasar ba su ba ne.
Hakan na da tasiri kenan.
Yana da tasiri a wurin Turawan da suke sa su, amma bai da tasiri a wajen mu 'yan Afirka.
Misali, irin wannan juye-juyen mulki da ake ta yi, kaji an ce an kaɓe can jibi, an ce baya da barazana ga ita demokradiyya ga baki ɗaya.
Dimokuraɗiyyar banza! Ina dimokuraɗiyya ta ƙarya? In za a yaudare ka ce dimokuraɗiyya, in za a cuce ka ce dimokuraɗiyya. Ina dimokuraɗiyyar take? Me dimokuraɗiyyar ma tukuna? Ina dimokuraɗiyyar? Shi ɗan arewa ko ɗan Najeriya? Ina zuwa.
'Yancin faɗin kai, albarkacin baki.
A yanzu muka zance Usman. A to yanzu in zagi Tinubu nan ka gani, gobe za ka gani? Ko in soki Tinubu mana, ko in soki APC mana, gobe za ka gani? Saboda me? Saboda babu 'yanci.
A rubuce ne kawai.
A rubuce ne a baki. Yaro ne fa ya magana akan matar shugaban ƙasa, aka kasa gano bandit, aka kasa gano su Turji, aka kasa gano su Boko Haram. Aka bi yaro har Azare, wai yayi magana akan matar shugaban ƙasa Buhari. Aka bi shi, aka gano shi, aka kawo shi, aka zo aka kashi har bila, ana masa wulaƙanci.
Akwai abubuwan ɗaura kai a cikin wannan al'amuran.
To ina magana dimokuraɗiyya? Ko ba wani abu ya ce wai ce mama an ci kuɗi an ƙoshi, ba zagi ba, ba baƙar magana yi ba, amma aka rasa wanda za a kama sai shi. Wai yau su gwamnatin ma, ni abin da gwamnatin suke bani mamaki. Allah ya ji kare Malam Aminu Kano na wata magana: duk wanda zai zo ya ce maka kayi daidai, kai kafa kowa, kai ka iya, ya ce ka guje shi.
To amma kamar alamu na nuna cewa shugabanni wannan lokacin abin da suka fi muradi kenan. Wannan ba abin tsoro ba ne da tashin hankali, musamman a inda muke tunkara ana ganin Najeriya ta zama kamar tana da tangal-tangal?
Ban gane tambayar ba.
Abin da nake so, kamar yadda ka ce mai faɗa maka cewa ka yi daidai, ka yi daidai, ka yi daidai, ka guje shi, ko mai ƙarfafa maka akan misalin da ka bayar. Wannan baya zama kamar abin tada hankali ga irin misali ƙasa irin Najeriya da ta rasa alƙiblarta a halin yanzu, ga matsalolin tsaro, matsalolin tattalin arziki da sauransu, kuma shugabanni kullum waɗanda suke kusa da su masu ce masu lalle ba a cikin matsala ne? Wannan ba barazana ba ne ga ƙasa ita kanta?
To ai abin da ya jawo mana kenan. Misali, duk abin da za ka je ka gaya wa shugaba gaskiya, shugaban ba kai yake so ba, munafuki yake so da ɗan bambaɗanci, amma ba wanda zai gaya mar gaskiya ba. Lokacin Sardauna Sokoto da lokacin, Allah ji ƙare, a sarkinmu Late Ado Bayero.
Allah ya gafarta mishi.
An fito kamfen na NPC, ba a haife ka ba lokacin, da NPN, akwai wani ana ce mishi Tanko Tela. Sardauna Sokoto ya zo yana tafiya, ana ta kiɗa, ana ta katanga, mata suna Ana leƙowa, ana kiɗa, ana buɗa, ana cewa jikan Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ne, in ka gan shi an yaye maka zunubin ka har abada.
suna leƙowa.
Wani ɗan NEPU ya taso da gudu, wani Tanko Tela ya zo da gudu ya tare motar gaban motar Sardauna, ya ce ƙarya kake, ba ma yin ka, ba ma son ka, mucuce ne kai, Allah ya isa da mulkin ka.
To, a wancan lokacin.
A wancan lokacin aka ce
da duniya ma take cikin shakka sosai.
Aka zo aka kama Tanko Tela. Sardauna Sokoto ya ce ku je ku ajiye shi sai na gama kewayen tuwa.
Wa kawo min shi. Aka ce Tanko Tela ya mutu, ya tafi, shi kenan ya gama, sai dai tarihi da kaza da kaza da waye.
Bayanai na tsoro.
Eh, Sardaunan Sokoto ya zo gama kewayensa, ya koma masaukinsa. Bayan ya yi wanka, ya yi sallah, an shirya abinci zai ci, sai ya ce kar kowa ya zauna a inda zai ci abinci, a shirya mar kayan abincinsa a bar mar, amma baya buƙata kowa abincin abinci. Aka haɗa kayan abinci, aka shirya, aka ajiye. Sai ya ce a je a ɗauko masa baƙonsa Tanko Tela.
Wanda ya ce ba a adalci, ba kaza da
Aka kawo Tanko Tela. Ya ce, "Malam Tanko, ka taho?" Ya ce eh. Ya ce, "To, sannan ka da zuwa." Yana cika yana fushi ce ajalinsa ya zo. Ya ce, "To, baƙona kake, mutum mu ci abinci." A lokacin ga gwamnoni, ga ministoci, ga ciyamomi, ga kowane irin Ya ce da shi da shi za su ci abinci.
Aka tafi da Tanko Tela.
Tanko Tela ga abincin da wani ma bai taɓa ganin irinsa ba. Kuma da wanda ya fi ƙi a duniya, kuma ya ce ka zo mu ci abinci.
Akwai hikima sosai a cikin al'amarin.
Suka zo, Tanko Tela yana tunanin mutuwa, sai ya ce to ai bai wuce in ya cin a ƙarshe ba, gara ma ya ci ya ƙoshi, in ya so ya mutu a ƙoshi. Ya ci abinci. Sardaunan Sokoto ya ce to, suka sauko daga kan tebur. Sardaunan Sokoto ya ce mai sana'a kai? Ce tela yake. Ce tela kake? Ya ce to godiya muke tela, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara arziki, amma mini maka wanda ka kira da azalimi? Ya lissafa abubuwa da yawa, da na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba. Inda aka yi na gaskiya, sai ya ce nan za mu gyara, ba mu san haka yake ba. Inda aka yi lissafa inda ba haka yake ba, ya ce wannan kuma harka ce ta 'yan siyasa, ba gaskiya ba ne. Amma Tanko, ni da aka ƙaunata, ni ko ina ƙaunaka. Sardauna ya ɗauko kuɗi a leda wanda Tanko bai taɓa mallaka ko gani a duniya Ya ce ga wannan, aje a sai kekunan ɗinki, a kama shago, a ci gaba da ɗinki, ana nema wa iyali abinci.
a rayuwar shi ba.
Daga wannan rana Tanko ne na adawa, ya ce ko ba shi da mutum da ya kai Sardauna ko NPC.
To, an gama da wannan zancen.
An gama da wannan zancen.
A hikimance.
Ya ce gobe ma in ka ji ana ɓacin mu, taho haɗa mana, in muka gyara ana ɓacin mu gobe.
Wato ya nuna cewa shi shugabancin nasu na da da shugabannin yanzu yana da bambanci. Su wayancan karamci suke da jawo da jawo wayanda su kuma yanzu ɓallawa suke yi a wayanda suka ce.
suke yi da jawowa, ba farraƙawa sai na karyewa ne. To Amma su masu ɓallawar na yanzu, ai su ma akwai yara a cikinsu, akwai daƙiƙai a cikinsu, akwai munafukai a cikinsu, akwai azzalumai a cikinsu. Amma in kai munafuki ne, ga tambaya. In kai azzalumi ne, ga tambaya. Ina Idi Aminu na Uganda? Babu shi. Ina Emperor Bokassa yake? Babu shi. Ina Haile Selassie yake? Babu shi. Ina Shah na Iran yake? Babu shi. Ko in ƙarfin mulki kake yi, ba na faɗa ba mai yi, kana tafi magana sai Hitler. Muna faɗa namu na nan. Ina Saddam Hussein yake? Babu shi.
Duk an zama tarihi.
Ina namu na cikin gida yau?
Ana gwagwarmaya.
Ina Abacha yake yau? Babu shi.
Babu su.
Ina sai baba wanda ya fi kowa farin jini, ana ganin sa kamar wani annabi ne, Buhari? Yau babu shi. Yau ina Alassane Ouattara yanzu? Babu shi.
Ya tafi.
Burkina Faso babu. Mali babu. Niger, wa yake da suna wannan buzun? Babu. To sai kai yau da kake kai zaka ci Allah zai barka baka yi adalci ba. Kama karya in zaka yi ka kai wa'ancan. Ina Obasanjo yake? In ka faɗa ba musu, babu shi. Ina Maradona? In ka faɗa ba wanda ya iya, ka fi kowa iyawa baban gida yau, babu shi. To ba dai kai wannan jikake
Ana gida ana karɓar baƙi.
Sai wannan jikake.
Tsoron kare, wato akwai matuƙar darasi da wato abubuwan a yi nazari sosai a cikin wannan.
Ai ban maka na Ado Bayero. Ban maka maganan na Ado Bayero ba. Ka san lokacin da aka tar Ado Bayero a dangi ran abuwa na dangi kemis, aka ce a bombing ɗinsa, a kashe shi.
Gaba ɗaya.
Kana da wannan labarin? Har aka kashe dogara wasu ko biyu ne ko uku ne da za a harbe shi, suka rufe shi, su aka harbe su suka mutu don shi ya rayu.
Saboda solidarity.
Da ya rayu, da ya je gida, in ka zo ta'aziyya kuma ka zo jaje, sai ya ce a'a, murna za ka yi mishi kuma a taya su addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwar riƙe talakawansu.
Ya ce laifi muka yi wa Allah ya mana haka. In ba mu yi wa Allah laifi ba, Allah ba zai bari wanda yake tsoron mu ya taya ya tare mu ya ce zai kashe mu ba.
Wato shi ya yarda cewa ma akwai akwai wasu kurakurai da ake kansu.
Akwai kuskure da suka yi wa Allah wanda har ya jawo mai tsoronka, mai sanka kuma yake neman ranka. To wannan shugabanni ne yanzu me yasa ba sa irin wancan karatun na baya?
To akwai wata magana da na so mu ƙara duba a kar mu yi nisa mu manta da ita, magana shi Abba Kyari da ka kawo. Kana ganin rufe Abba Kyari yana ci gaba da zama a maƙargama ko kuma a al'amarin shi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kawo yanzu, wani abu ne da za a iya cewa yana da alaƙa da siyasa ko kuma wato ɓangaranci tsakanin arewa da kudu?
Akwai sakarci, akwai ɓangaranci, akwai rashin kishi, akwai ƙin Allah a ciki, duka ukun nan akwai. Wannan gwamnatin Najeriya ce ta ɗauki kuɗi ta sayo waɗansu jirage wai ta Kano, ta Kano, ta Kano.
To Kano.
To Kano. Don Allah, daga ran da aka kato Kano zuwa yau, banda kashe su filin, wani mutum ɗaya banda Tucano ya kashe maka ko Boko Haram? Banda su filin da ake biya na kakkashewa da masu yin maulidi.
Duk da ban samu wato bayanai daga su hukumomin tsaro ba.
To, in baka samu ba, ba su faɗa aikin da ya ba, da sun faɗa aikin da ya da an sani, da kuma ya yi aikin da sun faɗa. Su da suka fi kowa su suke faɗa abin da ma ba a yi ba, balle wanda aka zo aka yi. Yanzu ka duba ne, yau Bello Turji, yau Chief of Army Staff zai zo ya magana, sai a sa yaro jiƙaƙƙe ɗan Fulani da AK-47 ya fito ya zagi shugaban Najeriya, ya zagi Chief of Army Staff. Sannan ya Eh, yanzu kuma ya ce da kannukansu gwamnoni, ɗan Fulani, kannukansu gwamnoni, bayan ya zagi
Kuma da intanet suke aiki. Kamar ana biya masa a bakunan su.
Bayan ya zagi shugaban ƙasa, ya zagi Chief of Army Staff da sojoji gaba ɗaya, kuma ya zo ya zagi gwamnoni ya ce wai 'yan kanzagi, ɗan Fulani ɗan ƙauye, amma gwamnati ta sa musu ido. Amma kai da za ka fito ka zo ka ce ana jin yunwa, ko fetur ya yi tsada, ko dala ta yi sama, ko kayan abinci ya yi tsada a rage, sai a ce wai kai kuma kai miki ne. Wanda rashin hankali ne irin saboda Allah da Annabi. Sannan magana Abba Kyari, duk makamin da za ka tafi ka je ka siyo, makami zai sarrafa kansa ne? Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, sau uku da ido na ban taɓa ganin Abba Kyari. Amma ko yau ne sallah zan yi addu'a wanda suke da hannu akan abin da aka yi masa, Allah kai musu, shi kuma Allah ka fito da shi. Na rantse maka da Allah da Annabi, a yau ka ce ka fito da Abba Kyari, ka ba shi cikakkiyar fawa, kar ka saya ma jirgi ko mota ko ɗaya.
Kana da tabbacin zai aiki
Ka ce ka ba shi daga nan zuwa wata ɗaya, na rantse da Allah da Annabi wannan iskancin ba za ka ji shi ba. To dan me ba za ka fito da shi ba inda gaske kake kana harkar security? Dan me ba za ka fito da Abba Kyari?
Wato akwai ra'ayi matuƙa a cikin al'amarin.
To Sannan ga mutane wanda suka san kan ƙasar, inda gaske kake, me yasa Hassan Mustapha aiki me yake?
A naka gani.
Ba aikin komai. Za ka ce bai san Najeriya ba?
Akwai mutanen da ke ganin cewar shi bayan fitowar shi, a maimakon ya mai da hankali wurin taimakawa ma gwamnati ko ya nuna ra'ayin shi na cewa yana so ya taimaki ƙasar, sai aka ga ya ware, gwamnati na ganin kamar shi mutum ne mai kawo mata sara kowane lokaci. Menene ra'ayinka?
Ba sara yake ba. Su ai matsalar gwamnatin kenan. Wayan ka bar gaskiya sai a ce kana sara. A'a, yanzu na baka labarin Tanko Tela ko da Sardauna Sokoto. Yanzu kana da ka ce min shi Ahmed Bola Tinubu zai ce me yaji Hanzal Mustapha zo, kai dan arewa ne, problem ɗin arewa na security ne, muna so ka zo ka taimake mu a gyara mana arewa, za mu baka kowace irin dama, za mu ɗauki shawararka, tunda kai ma kana da kishin ƙasar, har ma ka fito takara kana so kai shugaban ƙasa don ka gyara Najeriya da arewa. To kafin wannan ɗan ta zo, fara yi mana wannan. Kana nufin meja zai ci yaƙi?
Ga dukkan alamu.
To baka kira mutum ba, baka nemi taimakonsa ba, kuma ya san abun, yana da maganin abun, kuma baka nema ba, baka ba shi dama ba, ya za ka san baiwa da hikima da Allah ya ba shi? Ba zai yiwu ba.
Amma akwai mutanen da ke ganin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya iya nashi ƙoƙari, tunda har ya ɗauko ɗan jihar da tafi cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro ya bata ƙaramin minista, aka ɗauki wani ɓangare wanda ke makwabciya da kusan cibiyar kasuwanci ta arewa, tsohon gwamnan jihar Jigawa, kuma aka bashi babban ministan tsaro.
Masu sharhi ko wasu masu ra'ayi suna ganin cewa ai in dai ɓangaren tsaro ne, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari a nan da har ya ɗauko da bai ɗauko mutanen yankin su da ba san matsalar ba suka ya ba su wannan jagoranci. Menene ra'ayinka?
Kare ya karkare.
Shi ne aka yi haƙo ne aka yi ana ka gani?
Kare ya karkare aka yi. Ai ka faɗi mukamai guda biyu, kuma in ka dunkule su duk na tsaro ne ko? To amfanin me suka yi maka?
Sosai.
Su biyun yan arewa. Ai an san mai amfanin, an san wanda zai iya. Me yasa ka ɗauko? Wannan tallan motoci yake, wannan ma tallan motoci ke da tsofaffin fridge. Ka zo ka kira su daga gwamnoni, ka zo ka ɗauki tsaro ka zo ka ba su. Ya mai sai da electronic da motoci a titi za ka ce zai maka tsaro? Me ya sani game da tsaro? Ka tambaye shi labarin wace mota ce ta fi kyau mana, wace ce latest, wace ce mai mashin mai, wace ce mara shan mai, sai ya gaya maka.
Ba mamaki kila shi Meja Hamza Al-Mustapha da kake magana, shi Meja Hamza Al-Mustapha da ya ja dukkanin su wa'annan, kamar ana ganin a ƙasar ya fi su sanin route ɗin ƙasa ko ya fi su sanin inda ya kamar zai hana ya jawo su a jiki tunda ba za su faɗare mishi ba.
Da gangan aka yi haka. Ai albishirin ka, ɓarawo shi ya san ɓarawo, shege shi ya san shege, ɗan giya shi ya san ɗan giya, kowa shi ya san abokinsa. Yau in ka kirawo mejo ka ba shi dama ka ce kai ya maka tsaro, ba ka son abu kaza, ba ka son abu kaza, ba ka son abu kaza, kar ka koya mar dan ya iya. Ba da zuwa kake so mai kyau ba. Bari in baka labari, wataƙila kana ɗan ƙaramin yaro shi ma. Akwai wani ɗan fashi da ya addabi mutane, ɗan Bendel, ana ce mishi Anini.
An samu Na samu labarin.
Ɓarawo. Shi ne na farko da ya kawo rabarin fashi da makami. Anini ya damu mutane, ana cewa aljani ne, laya kwata yake, shedan ne, wane ne, babu irin tsoratarwar da ba a yi. Babangida yana shugaban ƙasa, ba komai ya ce ba. Inspector General of Police a lokacin na jin Gambo Jimeta ne. Ya zo da safe, rahoton na aiki zai ɗauki umarni wajen shugaban ƙasa, yana sara Babangida abin da Babangida yana sara masa, abin da Babangida ya gaya mara bai an samar bai ce masa kuma bai ce waya Anini aiki, waya Anini.
Tambayar shi yake ina yake?
Daga tambaya ƙwaya biyun nan, waya Anini.
Ina yake a kawo shi?
Ya ci gaba da rubuce rubucin sai manta da Gambo. Gambo ya fita kashi gari aka kamo Anini.
To. Wato wannan A'a.
Ta ce kamo shi? Sarawa ya zo zai ɗauki umarni gaisuwa ya ba da rahoton abin da ya kawo, bai tambaye shi ba, bai ce mara komai, ya ce waye sani ni aiki, waye sani ni, ya ci gaba da aikin sa na ofis, ya manta da shi a asiri. Aljanin da aka ce, shedanin da aka ce baya kamuwa da tsaba, ka kamo shi.
Ga kuma nan hukumomin tsaro kullum cewa suke
So saboda haka A nan ina ƙara jaddada maka, an yi mana kare ya karkare. Ai akwai ɗan arewa, akwai ɗan muna arewa. Yanzu misali,
Wani matsayi ka ba su Bello Matawalle da Badaru a wannan al'amari?
Ni ban ba su matsayin komai ba. Na ba su matsayin 'yan kasuwa, kuma a har yanzu ne a gona a 'yan kasuwa suke.
Maganan sha'anin tsaro fa?
Ban taɓa yadda za su iya ba, kuma ba su iya ɗin ba, ko ba za su iya ba.
An ga fa a kwanakin nan ma shi babban ministan yana ƙara cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba su umarnin kawo ƙarshen matsalar tsaro, kuma sun mishi alkawari kafin ƙarshen shekarar 2025 ba labarin su Bello Turji.
Wannan magana an gaje ta, ba an haife ta ba, a'a, gadarta aka yi tun gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ake yin ta. Har ta zo kan shi wannan Ahmed Bola Tinubu.
Abin ya zama
Ya yi mitin na shan shayi, za a yi kaza, har ma ce ake cewa kwanansa kaza sun kusa ragewa. Chief of Army Staff sau nawa yana irin wannan magana? An faɗa, an faɗa, wannan tatsuniyar ta isa haka, a yi abu kar. To wai kai ni in ban ma a wannan ƙasa irin tamu, ina aka taɓa cewa za ka yaƙi mutum kuma ka ce zan zo maka da mashi guda uku ko da takobi guda biyu da kibiya guda biyar, to ka shirya ga abin da zan zo in yaƙe ka da shi kuma rana kaza? Yaya za ka faɗi cewa in dai ba dama wasan yara kake, wasan kai ko wasan drama na 'yan wasan Hausa, ai ba za a yi irin wannan ba. Ni da zan yaƙe ka, in ce ga makamin da zan yaƙe ka, ga ranar da zan yaƙe ka, ga inda zan je in tare ka, kai mahaukacin ina ne za ka je?
Lamarin gaskiya akwai ban
Akwai wasa a ciki. Harkar tsaro ce, me yi baya faɗa, ka yi ta a aikace, amma kar ka faɗa.
To ya kamata mu ɗan je mu shakata, mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci idan mun dawo.
Ka shakata ɗin ka dawo.
To masu kallon mu, kun ga yadda muke tattauna da babban bakonmu na musamman, dattijo a Arewa, Muhammad Sani, wato Sabo Bakin Zuwo, da muke tattauna da shi. Kamar yadda muka faɗi, dattijo ne a Arewa. Da jin yadda kuke yake yin bayani, kun tabbatar cewa an ga jiya an ga yau. Kada matsa daga akwatin talabijin, a ɗan dakata kaɗan, za mu je mu shakata. Idan mun dawo shirin namu zai ɗora.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Gaskiya ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Jamilu Abubakar Isa ne ke ci gaba da jagoranta wannan shiri na Dandalin Siyasa da kan zo muku daga nan kafar talabijin ta Tozali mai taken Idon Ku a Ko'ina. Muna tattauna da dattijo a Arewa, wato Muhammad Sabo Bakin Zuwo, da yake mana fashin baki akan sha'anin siyasa, musamman irin ɓangaranci da yanayin yadda arewacin Najeriya take ci gaba da samun koma baya, kama daga sha'anin mulki da shugabanci, siyasa, sha'anin tsaro da dai sauransu. Muka je hudun, wato hutun takaitaccen lokaci, yanzu kan mun dawo za mu ɗora. Ranka daɗe, muna kana ci gaba da yi mana ƙarin haske dangane da wannan. Bari mu kalli wannan sha'anin tsaro da kake magana, har da ake ganin 'yan ta'adda da kansu suna fitowa suna jefa maganganu da kalamai iri daban-daban inda suka ga dama. Wannan yana da alaƙa da siyasa ko taɓarɓarewar al'amuran siyasa ita kanta, musamman a arewa da ita nan sha'anin tsaro ya fi taɓarɓarewa?
To, ni a nan kaga sai in ce ya wuce siyasa, ba siyasa ba ce. Ni a guna rashin imani ne. Don haka ɗazu da kai maganar demokaradiyya na ce ina demokaradiyyar ma tukun, ƙarya ce.
Ita ta kawo shugaban ƙasar da ke kai.
Sai ana so za a cuce ka za a yi zancen demokaradiyya, amma in za ka nemi 'yancin ka ba zancen demokaradiyya. Yanzu don Allah dan Annabi, don Allah dan Annabi, a hankalce, a hankalce, a ce wai ɗan Fulani a daji ya fi ƙarfin gwamnatin tarayyar Najeriya da ake wa kirari Giant of Africa. A ce wai ɗan Fulani zai fito ya zagi uwar kowa, ba ma shugaban ƙasa, ya kwana lafiya, ya buɗe TikTok, Facebook, Chief of Army Staff ya magana, ya mayar da martani na zagi na cin mutunci, bi ta jin ana zagin sojojin, ana ce musu wai mata 'yan daudu, wai ɗan ta'adda ne zai dinga cewa sojan Najeriya da aka san su da barazana da balahira, inda duk inda ka kai sojan Najeriya sai ya yi fice, amma rashin a ba su dama su aiwatar da aikin siyasa an raina su. Wai yau ba ma mace ba, wai har ma ɗan daudu ake cewa sojan Najeriya, saboda kawai an raina su, ba a ba su dama ba.
Akwai Akwai tasirin siyasa a wannan al'amarin ke.
Akwai siyasa da rashin imani, ba siyasa ce kawai ba. Ai mai imani a zuciyarsa, ai siyasa ba hauka ba ce. Ba dan jama'a kake yi ba, ana kashe maka jama'ar. Jama'ar da ake kashewa yan uwanka ne, yan garinku ne, yan ƙasar ku ce, yan area ku ne. Shin ana ta kashe su, ana ta kashe su, wai menene ribar kashe su da ake a gurinka? Dan kana kan kujera ana ce maka gwamna ma ko minista wani. Allah ya tsinewa wannan kujerar. Kujerar da sai an kashe mutanenka za ka zauna. Shi yasa ne nake ganin wato akwai takaici da baƙin ciki mai yawa. Wani lokacin sai ka gama wallahi da ake cewa akwai lokacin da zai ka ce ma gara ka mutu, in Allah zai maka gafara gara ka mutu da irin wannan da jagaliya da jagwal da zancen banza da ake tafiyar da abu a gwamnatance.
Da ganin wasu abubuwa masu kama da
Ba a jin kunya.
Sama akwai mutanen da fa suke ganin tunda ku mutane ne da tijai da kuke ganin al'amura ba sa tafiya daidai, me zai hana ku dawo a haɗa kai tare da ku A tafiyar da al'amuran siyasan nan da shugabanci a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya domin samun daidaito. Akwai masu ganin cewa irin yadda kuke kaucewa gefe ku zama ku kullum masu cewa a gyara can, a gyara can, su masu ganin waɗanda ake ƙoƙarin gyara maɗi suna ganin ku a matsayin maƙiya, ko kuma kuna ganin su a matsayin wanda ba sa tafiya daidai. Kana ganin hakan zai haifar da ɗa mai ido kuwa?
Ba zai haifar ba. Amma kamar yadda na gaya maka baya, kar ka manta, su gwamnatin nan na yanzu munafiki suke so da bafade. Mu dawo hirar mu ta ɗazu ta maganan Tinubu da Buhari. Na ce maka na je Israel wajen su Netanyahu da aka ce za a hana Buhari tenuwa ta biyu. Ni na tashi na je, ba na APC.
Buhari ya tura ka a lokacin?
Bai ma san na je ba.
Kishin arewa ne.
Kishin arewa ne, cewa ɗan arewa ne, ɗan zone ɗina ne, maƙocina ne, musulmi ne, ɗan uwana.
Da son yanki.
In ta ɓaci mu muka ɓaci, in ta gyaru mu muka gyaru. Na tashi zuwa na ɗaya kwana 43 ne ko da ɗaya ne, ɗaya kuma kwana 29 ne.
Ka dawo ka sake komawa.
Na sake koma. Ina daga can ne wa Mamman Daura waya. Yana da rai. Ku je ku tambaye shi, bai mutu ba. Na ce mushi, ranka ya daɗe, kar ku yi zaɓe. In kun yi zaɓe ba za ku ci ba. Ga ni yanzu a wajen su Netanyahu da su Silvan Shalom, su Zali, su General Yomtov da su Netanyahu da cabinet ɗinsa da foreign minister da Knesset president ɗinsu, kamar a ce National Assembly na Senate na namu nan. An yi marketing, an yi marking ɗin Najeriya cewar yana kashe Kiristoci, waye waye. Na tashi ne defending kai bayan wannan ma.
Wato ranka dai ban katse ka ba, akwai wani abu da ka tuna min da shi daga kiran na magana. Wato sati ɗayan nan da aka ƙara yana da wani tasiri.
Yana da tasiri da inda an yi a lokacin ai ba zai ci ba.
Sati ɗayan nan da aka ci shugaban ƙasa ya tashi ya je da niyyar zaɓe.
Abin da aka Ai bai isa ba. Inda an yi ba a ɗaga ba, ai ba zai ci zaɓen ba.
Hubbasar A nan ma ba a ma san hubbasar ka ce ba a wannan lokacin.
Dalili. Ai ba zan ce ni kaɗai ba, amma Allah ya sani, su sun sani, kuma su yi su tambayi Mamman Daura me muka yi da shi. Sai da na haɗa su da General Yomtov ɗin, suka ce ga ƙa'idojinsu guda biyar. Ba na son tona asiri. Mamman Daura ɗin ya aminta lokacin abu Allah ya
Da masu saurara su ji ko da ƙwara ɗaya ne, saboda wannan wani ilimi ne da ya kamata a ce.
Amma dai bari in kai maka ƙarshen abun.
Na.
Tona tona ai bai da kyau, tunda bai da wani amfani ma, da ya riga ya wuce. Za a ce ko burga ne ko ƙarya ne, kuma duk ba ƙarya ba burga ɗin.
Su sun san abin da aka yi.
So shi yasa na ce Buhari yana da rai, Mamman Daura yana da rai, a je a tambaye su. Shi lokacin da aka zo suka raba kansu, kaga Germany, America, France, Italy, Saudi Arabia, Egypt, Russia, ina ne ƙasa tara ce. Su ne aka sa su su zo su yi conducting ɗin harkar zaɓe don kar Buhari ya koma. Leader da aka sa zai controlling ɗin waɗannan CIA, KGB, waye-waye, Mossad, Mafia, waye ɗin, shine General Yomtov. Shi aka sa ya delegating. Suka zo nan Najeriya kuma suka sauka, suka yi team uku. Team 1 suna Le Meridien Hotel, Port Harcourt. Team 2 suna Eko Hotel a Lagos. Team 3 suna nan na Konuga.
A nan Abuja.
Duk wani tsarin da za ka yi a INEC ko a Bila, kamar ka sashi a faranti ne ko a tebur ɗin nan, haka suke kallon INEC da abin da yake gudana da fili.
Su dai kawai cikon umarni ne ita INEC.
Saboda haka ba sa son Buharin. Allah ya sani na ba da gudunmuwa wanda ban san iyakarta ba. Kuɗi na ne, ba su ban naira ɗaya ba, ba su taɓa ban naira ɗaya ba, ba su taɓa ban kwangila ba, ban taɓa tura wani naci a bashi ba. Amma na yi abin da ko ministocinsu ba su yi ba. Amma da muka gama.
Me tasirin haka a kishin ƙasa ne?
Arewa da musulunci da kuma Buhari maƙocinmu ne. Ɗan Daura ne shi, ɗan Katsina ne, ɗan Kano ne. Kuma Buhari musulmi ne, zone ɗinmu ɗaya.
Tsammanin kai yanzu muke magana Yanzu muke maganar siyasar bangaranci, baka ganin kamar misali su ma mutanen kudu za su ce bari a ja ta sai dai ta yage?
To ai na faɗa maka ba za ta gyaru ba. Haka ta to, haka za ta tafi. Illa kawai kai fatan kai in Allah ya baka mai kishi kan ta koma wajen su su yi tsiye su, shi kuma ya yi maka abin da ya kamata ya maka. Ai na yi maka takaici, na ce da aka ce Bola Tinubu ya ƙi yarda a titin Kaduna ɗazu, ai yake zantan kai. Na ce na gode masa, ya burge ni da bai yi ba.
Na ga tattaunawa ko ni kaina.
Ka gani ko?
Mutanen arewa za su ji haushi su ce a
An tambaye ni ai. DSN, D, mene An tambaye ni Me yasa na yabi Tinubu?
DW Hausa. Saboda me za ka ce haka?
Na ce dole ce, kuma ya burge ni, kuma ina son sa.
Akan ba a yi aikin
Akan da bai yi ba. An tambaye ni me yasa din ne wannan magana, na ce ina da hujjoji. Ba lokacin annabi ne ko lokacin sahabbai ko lokacin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wannan lokacin ne namu da ni da kai da Buhari, lokacin da Buhari yana ƙarshen tenuwa ɗin shi. Na zo a Bila, na ce mushi ranka ya daɗe, bayan ya mana dinner mun ci abinci mun yi waye mun ƙare, na ce ranka ya daɗe, ina so in ganka. Ya ce to.
Takanas.
Takanar a cikin Bila, yana da rai, ku je ku tambaye shi, ai bai mutu ba Buhari. Muka koma gefe, na ce mushi ranka ya daɗe, ya ce na ce dan girman Allah ina neman alfarma guda huɗu kafin ka sauka. Dan Allah dan Annabi kai mana Kai mana a wannan al'ayyara da ne, kai ɗan jarida ne, ka je ka tambaye shi, ka ji zai kare ta ni.
Ka roƙa.
A cikin Bila a muka yi wannan da shi. Na ce alfarma ta farko, mai girma shugaban ƙasa, tenuwa ka ce ta ƙarshe wannan, dan Allah don Annabi ka yi ƙoƙari titin nan namu da ka gada, Abuja Kaduna da Wannan ai mana shi don Allah, in ka sauka ba za su yi ba, damar ka ce kai mana wannan ƙarashe ne, don Allah a ƙarasa.
Kano.
Ya ce noted.
Kamar kana roƙon a gyara gidanka.
Na ce na biyu. Na ce na biyu, Trans-Sahara ɗin nan da kace za a iya tafi har Libya, don Allah tun da ba mu da wajen ruwa namu da muke amfani da shi, in kai mana wannan zai taimaka wa arewa. Kai ka ba da aikin nan, ka tsaya a yi kafin ka sauka a gama mana shi. Ruwanmu na Lakwaja a ƙara faɗa shi, a ƙara faɗaɗa shi.
Faɗaɗa shi.
Da namu na nan mai take da suna na Yawuri ne ko ina ne, nan ma ai mana wannan.
Ya wuri yankin Niger.
Yawa, sannan wannan in ka jawo mana wannan ruwan nan na Lakwaja, shi ma kafin ka sauka a yi. Man da aka samu ɗin nan na Maiduguri.
Jigawa ne ko?
Na a'a, na Bauchi, tsakanin Bauchi da Gombe.
Bauchi, Da
Dan girman Allah shugaban ƙasa, ka yi ƙoƙari a yi mana waɗannan abubuwan, damar mu ce. In kai mana wannan ka taimaki kanka, ka taimaki arewa. Amma abin da yasa nake roƙonka, bari ka ji dalili sa. Na ce na farko in fara inda muke, aka haife ka aka haife ni, zone ɗinmu ni da kai. Na farko dai tukuna, Aminu Kano ya mutu, har yanzu ana son sa, ana alfahari da shi. Tafawa Ɓalewa ya mutu, har yanzu zone ɗinmu muna son sa, muna alfahari da shi. Sardauna Sokoto ya mutu, har yanzu muna alfahari da su. Don me? Sun bar kyakkyawan tarihi da duniya ba za ta manta da su.
Shi kan shi ma ƙoƙarin kake ka
Inda muke ni da kai kenan shugaban ƙasa. Ɗaya. Na biyu, mu tafi ƙasar Yarbawa. Oma Oduduwa ya mutu, suna alfahari da abunsu.
Har yau suna yaba shi, ana biki a yaba.
Ɗan iska Awolowo ya mutu, har yau suna amfani da abunsu. Abiola ya mutu, kai ne ma da ya kare rigima June 12, kai ne ma a gwamnatin ka ka halatta ta.
Ya ce ya sake Ya maida da koma can.
Ka halatta ta June 12. Amma ukun nan Su ma Yarabawa suna girmama kayansu, kuma duk ba mai rai. Mu tafi ɓangaren Inyamurai, K.O. Mbadiwe ya mutu, Ibo suna son kayansu. Ko Zik Nnamdi Azikiwe ya mutu, suna son kayansu. Ɗan iska ma da kuka buga wuta da shi za a raba Najeriya, Ojukwu, har yau Inyamurai suna son kayansu.
A wanda a wasu Tawaye ake cewa.
Ga ɗaya ma har yanzu. Eh, ga ɗaya ma har yanzu, Nnamdi Kanu, shi bai mutum ba, amma ana kiran shi ma zakin ƙasar Igbo.
Mazi suke kiran shi.
Saboda Allah, na ce to don Allah da Annabi shugaban ƙasa, kaga ka bar mana tarihi yanzu, kaga tun da Allah ya kawo mana kai, ka zama kai ne uwarmu, kai ne ubanmu, kai ne kakanmu. Na ce zan ma baka sarauta. Ice bakin zuwa wacce sarauta? Na ce kai ne alƙalin arewa. Ice na karɓa. Muka rungumi juna muka tafa, ya shafa kaina ya ce ya gode, noted za a yi.
Magana sai ta bi iska.
Gashi nan da ransa, ku je ku tambaye shi.
Sai ta bi ruwa.
Wa'annan abubuwa akwai inda nace ba ni kuɗi, akwai inda nace a bani kwangila, sun san naje ni dan APC ne, ni ba dan APC ba ne.
Baka kawo buƙatar ƙashin kanka ba.
Amma aka yi aka kare a abubuwan nan, Buhari ya sauka a iska, ya tafi a iska, ya kare a iska, ba a yi ko ɗaya ba. Dan Tinubu ya zo yana taimakon mutanensa sai a ce Tinubu bai kyauta ba. Wallahi Tinubu ka kyauta, kar ka kai, ka ƙara yi ma, ka yi wanda ya fi haka. In kun ci haushi gobe in an ba ku ko 'yan arewa dan uwanku, kuma ku zo ku yi.
Yaran kai dai muna tafiya da abubuwa da dama, Bahaushe ya ce abin da ya mutu a tashi ga kasuwa. A bari mu dawo mu kalli batun, duk da ba mu da lokaci sosai, batun gwamnoni na jam'iyyar APC da aka ga sun yi wani taro na haɗaka, suke cewar za su goyi bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu musamman a zaɓen 2027, a daidai lokacin da Yankin arewacin Najeriya ke cikin mawuyacin halin da garuruwa ɗaruruwa sun tashi saboda matsalolin tsaro, mutane na cikin halin yanayi, harkan abinci da sauransu. Matsayin ku da dattijai masu wato duba da al'amuran yau da kullum da siyasa isa kanta, ya ka kalli al'amarin ta wannan fuska?
Taron banza ne, gayyar banza ne.
Bai da tasiri?
Kunun zaƙi ne yake bai wa koko tsoro. Ba shi da wani Ba shi da wani tasiri.
Ba tasiri? Gwamnonin APC ba.
Gwamnonin banza, ka san Kaboyi?
Arewa.
Ina zuwa mana, ba ka yi tambaya ba? Kana kallon fim ɗin Kaboyi? Ba ka kallon fim ɗin Kaboyi?
Eh.
To da kana kallon fim ɗin Kaboyi, da sai in ce to duk fim ɗin Kaboyi da me yake farawa da me yake karewa.
Eh.
Duk fim ɗin Kaboyi mutum ne kamar 30 ko 50 za su haɗu. Za su ce ga wani banki a El Salvador, mu je mu fashi, an shigar da kuɗi miliyan kaza, su kamar 40, sai su ce to mu je mu fashi a bankin na rana kaza ga watan kaza, lokaci kaza, ƙarfe kaza. In suka tafi wannan bankin suka je suka yi fashin nan, aka yi harba-harba, za su iya kashe kowa a wannan lokacin kan ai satar. Daga lokacin da aka saci kuɗi a wannan bankin kuma aka gudu cikin duwatsu a wurin rabawa, to a nan rigimar take.
To.
A nan kaman 10 sai su ware su ce wane da wane mu kashe 20 ɗin nan, mun bishi yaran sauran. Su ce Eh, sai su eh wallahi haka ne.
A maimakon a raba kowa. A maimakon a raba kowa.
10 nan sai su kashe 20. A cikin 20 ɗin nan sai kaman kuma biyu sai su ware su ce to kai hauka muke, mu gama da takwas ɗin mana. In muka gama da takwas ɗin muka ɗauki ɗau rabi ɗauki rabi.
Shikenan.
Su ce eh, duk yanda za su yi su kashe sauran za su kashe. In suka rage su biyun kuma sai ɗaya ce a to ba gara ma ni mallaka ni kaɗai ba. To duk fim ɗin Kaboyi mafi yawa haka yake yi. A ƙarshe sai a watse, kuɗin bai zama bai amfani kowa a cikinsu ba. To amfani ne su da suna da kishi, ai ba burgewa, in burgewa suke so su sai su yi magana akan maganar ci gaban arewa, wulaƙancin da ake wa arewa, takunkumin da ake sa wa arewa, fashi da ake arewa, kidnapping da ake a arewa, a rashin aikin noma da ake, rashin karatu da ake yi, Boko Haram da ake arewa, da 'ya'yan arziki ne su, ba mutanen banza ba ne su. Akan wannan za su yi mana magana, ba maganan ka shiga hurumin Ubangiji ba. Yaya Allah zai bar su? Maƙaryata, ina zuwa. Yaya Allah zai bar su? Ba ku yi maganin masifa ba, kuna tunanin abin da aka ba ku ma ba ku cinye ba, kuna tunanin sai kun ƙwace wani kun ƙara. Hudun ku ba ku gama ba, don rashin kunya da rashin imani ku zo ku yi taron banza, taron wofi, ku ce kuna goyon bayan iska, sannan kuma ku zo. Allah na kowa ne, kuma Allah yana ansar addu'ar kowa, ba to na azzalimi ba.
A ƙarshe dai ranka dai mun so kai mana duba a cikin aƙalla minti 1, kai mana ƙarin haske. Su fa gwamnonin suna kare muradun jam'iyyar su ne, kuma a ƙasan ita jam'iyyar ba mamaki ita ce a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ne suka zo. Baka ganin kamar su suna kariyar fatin su ne kafin magana wannan? Ba kalli ta wannan fuskar ba, ta maganan kishin ƙasa ba ka kalla, in aka kalli kowane ɓangare a yi adalci ga su gwamnonin kansu.
Ni ban kallaci wannan ba. Rashin godiya Allah, cin amana, rashin imani shi na kallata. Da jama'iyya da mutum waye gaba?
Mutum ne.
To baka taimaki mutanen ka ba.
Da mutane ake
Jama'iyya sun kai darajar ɗan adam? Ba ka zancen ɗan adam sai da jama'iyyar ban ƙaryar a biro da takardar sunan wancan mun sa in ka iya cewa Aisha, Fatima, Rakiya ko Ngozi ko Iyabo ko mene ka sa da sunan fati Duk shirme ne.
Duk a rubuta.
Amma ɗan adam mai rayuwa da kake mallaka baka taimake shi ba, kana zancen uwar ku kai da jama'iyyar.
To Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshen wannan tattaunawa mun faɗi abubuwa da yawa, kama daga siyasar ɓangaranci, rashin tsaro da dai sauran al'amura da suka shafi sha'anin ita wannan jam'iyya. Mu kalli abun ta fuska ɗaya, ta ina kake ganin za a iya lalubo hanyar gyara musamman wannan siyasar ɓangaranci da ake magana? Kai ka ce abu ne da aka gada kaka da kakanni, kwana da kwanaki ana ta yi, kuma ba abu ne da ke da alamar karewa ba. A kalli ta fuskar ku, baka ganin kamar ya kamata a shawo kan wannan matsala domin a ci gaba da zama dunkule?
In kun da zai yiwu, ai mu ba mu ba ne, ku ne. Irin ku yara matasa, in ba ku kuka lalace kuka zama mutanen banza ba, ai lokacin ku ne yanzu.
Maganar dattawa dattawan nan duk rabu da su, ƙarya ce, zancen banza ne. Lokacin ya wuce na wannan. Dattawan sun tafi, yanzu munafukai ake magana, maciya amana. Yanzu magana ake dan me su dattawan inda gaske suke yi, dan me ba za a ɗaga yara matasa da suke da jini a jika, ƙwaƙwalwarsu take aiki, ba za a ɗago matasan a ɗora su a ba su dama a ce ku ci gaba da jan mu ba?
Mutane da dama na ganin cewar matasa har yau ba su san ciwon kansu ba, ta yaya za a ɗaukar shugabanci a ba su? Kai matsayinka na dattijo mai shekaru, baka kalli wannan fuskar ba?
Waye bai san kansa ba? Akwai wanda ya fi sanin kansa ma fiye da matashi?
An sha ganin misali a ga matashi ya samu wata ƙaramar dama, mu kalli ta fuska ɗaya. Yau matashi in ya samu 'yan kuɗaɗe da ba su taka kara suka karya ba, da wanda ke da shekaru da dama, za a ga yanayin yadda display ɗin ko nunawar da ɗaga kafaɗa yana da bambanci. Kai baka kalli ta wannan ɓangaren ba?
To ai gara matasan. Ka san dalili? Yanzu kai duk matashi yanzu fa shi fa ɗan gajeren ciki ne da shi. Matashi fa burinsa ya hau mota mai tsada, ya sai kaya a ce rigarsa ta fita kowa, ya aure 'yan fararen 'yan mata kyawawa guda biyu ko uku.
Ya hau riga.
Akawun ɗinsa yana da 'yan kuɗinsa da suka kai miliyan, ba ma a zancen tiriliyan ko biliyan.
Eh, miliyan dai.
Manyan matsiyatan su tiriliyan suke iba, tiriliyan suke magana su kai su zubar. Yanzu misali, kai da kake wannan magana Kai da kake wannan magana, inda zaka kashi zaka gane kafi dattijan.
investors a je a sa kuɗi.
Yanzu in misalin cin wani naira miliyan 100, billahi lazi la ilaha illa hu, ɗarin nan budget ɗinka kakaf za ta tafi a danginka, za ka yi aure, za ka sai kaza, za ka yi kasa, a nan za ta zauna, a nan za ka kashe ta, kuma za a amfana da ita wannan miliyan 100 da na baka.
Sosai, insha Allah.
Amma wannan matsiyatan da kake magana, tsofaffin, in ka ɗauki tiriliyan ka baiwa mutum, ba a san ma an bashi ba, zuwa zai jefar da ita ƙasashen waje.
Ya je ya zuba hannun jari.
Ya dawo ya zo ya sha kunu a 10,000 ka, kuma yana kallon aljihunka, sannan ya baka aiki don rashin kunya, ya ce wai a kwana 30, don rashin imani da rashin mutunci, wai ya ce ya baka 70,000. Kai ma'aikaci a Najeriya ka ce za ka bashi albashin 70,000, wai har kana murna. Allah ya tsine wa shugabanci irin
To
70,000 ɗin banza, wai kana murna matashi ka bashi 70,000? Haba do Allah, ai akwai ƙarya a ciki. Matashin Najeriya ba dogon ciki ne da shi ba. Shi ɗan abin da zai ci ya sha yan stress in ka bashi tayin, kuma shi zai yi abin da kai tsohon ba za ka iya ba, tayin ɗinka ya ƙare, ba lokacin ka ba ne.
Wace shawara za ka ba da a cikin minti 1 a cikin duka wannan tattaunawa?
Ba shawara zan bayar ba, addu'a zan yi: Allah ka ba mu shugabanni na gari, ko da su wane ne su.
To amin summa amin.
Shikenan.
Masu kallon mu, an ce wato me ake ce mishi, wani bahaushe yana karin magana, aka ce kaza ce ta ga uwarta a cikin tukunya an dahe, ita kuma sai ta ɗebi gishiri tana watsa ma kanta. To in muka ji wannan hira da tattaunawa da muka yi, kusan sai mu ce mu ma mun ɗauki darussa da yawa a cikin wannan tattaunawa da muka yi. Ba iya siyasar aka tattauna ba kawai, akwai kishin ƙasa da buƙatar ganin mutum ya zama jakada na gari. Wannan kalmar da Bahaushe ke cewa ka zama jakada na gari, wato ba ƙaramin abu ba ne. Da fatan za mu sa kishi a cikin sha'anin shugabanci, kuma mu ɗauki ita wannan ƙasa, ƙasar mu wadda muke tsananin ƙaunarta, kamar yadda babanmu dattijo muke tattaunawa da shi, Muhammad Sabo Bakin Zuwo, dattijo a arewacin Najeriya, da ya mana ƙarin haske a cikin abubuwan da suka shafi sha'anin siyasa da shugabanci a Najeriya. Muna godiya ƙwarai da gaske da lokacinka da muka samu muka tattauna. Da fatan wani lokaci dan dole za mu buƙace ka. Wannan tattaunawa tana buƙatar a yi ta tattaunawa, a yi ta biyawa, saboda mu amfana da arzikin tsawon rai da Allah subhanahu wata'ala ya baku, mu samu ilimi domin ita wannan ƙasar mu samu ta ci gaba da zama dunkulalliyar ƙasa, kuma a samu zaman lafiya mai ɗorewa. Mun gode ƙwarai da gaske a karo na gaba da muka tattauna da kai. Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
To masu kallon mu, kamar yadda na faɗa maku, sunana Jamilu Abubakar Isa da na gabatar da wannan shiri na Dandalin Siyasa daga nan kafar talabijin ta Tozali mai taken idon ku a ko'ina. Mun tattauna da dattijo a Arewa Muhammad Sabo Bakin Zuwo da ya muna ƙarin haske. Muna ƙara jaddadawa a haka a madadin shi da waɗanda suka taimaka a aka kawo muku wannan shiri kuka gan shi kamar yadda muka tattauna domin ilmantarwa, faɗakarwa da wato hukumar wannan kafar talabijin ta Tozali. Jamilu Abubakar Isa da Ilahi ne ke cewa ma haɗu wani mako in Allah madaukakin sarki ya kai mu.
Za ku gan mu da tattaunawa ta daban. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.